Na Malam Bako, bismillah, kafin network ɗin ya gyaru. Na'am. Bismillah, Malam Bako. Na'am. Na'am. Allah ya ƙara mana haƙuri gaba ɗaya. Na'am, ya haɗu. Afuwan to malam. Na'am. Assalamu alaikum malam.
Akwai ta inda za a kira, akwai ta inda za a kira.
Na'am. Muna sauraron ka malam. Okay, akwai inda bai za a kira. Akwai ta inda za a kira. Na'am. Bismillah Malam Bako. Na'am. Da sunna, ai shine dama. Sarki Zaki. Subhanallah. Na'am. Na'am, na US. Haka ne. Na'am. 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 Haka ne. Sosai. Kibla FM ko? Na'am, na'am. Na'am. Allah ya saka da alkhairi. Ita gaskiya ai saɓani, ko da kun samu saɓani da mutum, ita gaskiya idan ta zo, ai Allah madaukakin sarki yakan matsi bakin mutum ya faɗe ta. Yadda suka tattauna, ni ban ji program ɗin ba, amma to alhamdulillahi li yuzhirahu ala dini kulli kenan. Allah madaukakin sarki dama haka ya ce, wa kazalika nufassilul ayat wa litastabina sabilul mujrimin. Allah madaukakin sarki ya samu dace. To na ga hannaye da yawa. Na'am malam. Amin, amin. Na'am. Okay, na'am. Na'am. Eh. Ka zo kake kare shi. To Allah ya ƙara masa shiriya. Allah ya sa ya shirya gaba ɗaya. A dama ita haka gaskiya take. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Allah ya sa mu dace. Na'am. Na'am malam, muna sauraron ka, bismillah.
Na'am, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Amin.
اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.
Amin.
اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.
Amin.
سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
Amin.
Assalamu alaikum ya uwa musulmi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Da farko ina isar da saƙon gaisuwa ga dukkan yan uwa ɗalibai, ina fatan kowa yana lafiya kamar yadda nake lafiya.
Insha Allah. Insha Allah.
Ina cikin koshin lafiya.
Allah ya ƙara lafiya.
Da gaske kuma ina godiya ma Allah akan haka.
Amin. Amin. Amin.
Da fatan kowa da kowa, da fatan kowa da kowa yana lafiya.
Alhamdulillah.
Kuma insha Allah darasi ba zai tsaya ba, da ci gaba da yi.
Insha Allah. Insha Allah.
Darasi ba za tsaya ba. Darasi ba za tsaya ba. Dan tarihin da ake so zan yi a wasu nukat ne, wato wasu point point da ke so dan yin ba da na contribution din.
Na'am.
In ba kuma ta ba, da yau rana ne da muke ainihin wannan littafi na da na rubuta mai suna Miftahu Talibi.
Na'am.
Yau ranar Talata. To alhamdulillah, da har dan yi in bayar a saka, to alhamdulillah, to yanzu ai karatun nan ya mai wancan karatun ya zama madadi, ya zama badal, ya zama badal. Allah ya saka da alheri.
Amin, amin, amin.
Na farko abin da ke son gaya ma 'yan uwa shine a ƙara yin haƙuri.
Insha Allah.
Wato wannan abin da ya faru, kamar yadda kai shi kai Malam Jamil kake bara, duk mai hankali ya san inda aka sa gaba.
Haka ne.
In ka ga mutum bai san inda aka sa gaba ba, sai dai ko a ce masa ko bai da hankali ko kuma ainihin kwakwalwarsa ba daidai take ba. Amma duk mai hankali wallahi ya san inda aka sa gaba.
Gaskiya ne.
Abubuwan kawai da Bai sani ba sai wanda aka yi ta ƙasa, wanda ke mai yiwuwa hankalinsa ba zai iya ganowa ba. Amma abubuwa yawancin su a fili suke. Wani abin da ya faru haɗin baki ne. Na farko bari fara da waɗanda aka haɗa baki da su. A wannan kashi na farko da aka haɗa baki da su su ne 'yan ƙungiya, wanda su babban damuwarsu shine yanzu matasa na duniya, ba ma na Najeriya ba, ba ƙungiya ce damuwarsu ba, su yanzu sunna suke so, sunna suke so, sunna suke so a karantar da su, ba ƙungiya ce damuwarsu ba, suna ma ta fita da ƙungiya. To wannan abu yana ɗaga ma yan haka ya da kashe wannan da'awa tawa, wadda da'awar take shiga cikin su kuma take cire kauci na ƙungiya da kungiyanci, ya zanto mutane sa kawai abin da suke ruruwa a bayansu shine sunna. To ya za a yi a kashe wannan da'awa tawa ko ta hanyar kawar da ne? Sai sa suke laliban gawa da su haɗa kai a yi wannan aiki. Abun bakin ciki, sai suka haɗa kai da na ɗaya, sai suka haɗa kai da 'yan ɗariƙa. 'Yan ɗariƙa kuma an san damuwarsu shine bidiyoyinsu da suke yi da shirkar da suke yi. Yanzu kusan kowa ya fahimta cewa a ruwa ya kure ma ɗan kada. Ba wani mai hankalin da yanzu ya je shiga ɗariƙa, na ciki ne ma ake tattare su, ake tare tare da su. Saboda albarkacin social media ɗin nan takan kai ko ina. In an hana mutum zuwa Dutsen Tanshi, to yana cikin gidansu ma, yana ɗakin gidan shehi zai ji karatu. In an hana shi a zauren ƙofar gidansu, zai je bayan gida ya ci. To sai zanto furarsu da suka dama mai suga, mai nono, mai kindirmo, ana dagula musu ita da kwatami, tana ɓaci. Don haka nan su dama in sun yi korafi ko sun yi shirri ko sun yi makirci, wannan abu ne wanda dama ana zaton za su yi. In ba su yi ba ma shi ne abun mamaki. In ba su ma shi ne abun mamaki.
Gaskiya ne.
To wani abin da ni ya fi ban wannan mamaki ga su ɗan ɗariƙo, wato sai ta kai kamar sun haukace. Abin da ya tabbata ma ƙarara yau dan faɗa da ni wannan kare ta suke, abin da ya tabbata ƙarara ko shehunan su suka yi ko shehunan suka faɗa, sai ga kuma suna ƙaryata shi. Ni abin da ma ke ban mamaki kenan.
Gaskiya ne.
Abin da shehunan su ma suna yi gashi ƙarara, kuma sai ga wani in nace a yi, kaga wasu na yaƙana suna faɗa da ni. Sai ta wai mutane da ko suna da hankali?
Gaskiya ne.
Dama idan manzo Allah ya yi abu kan suka ƙaryata dan bai dace da ɗariƙar su ba ko ɗariƙar su ba ta yi, wannan ga dama kusan aikin su kenan, saba wa manzon Allah. Amma yau ta kai wa shehunan suke saba ma. Sai ka ga abu ƙarara a cikin littafin ɗariƙa. Yanzu domin Ibrahim Yas wani abu da shafi bid'a, ya nuna cewa bid'a ba a karkasa ta, duk wanda ya kasa bid'a bai da hujja. Amma kan haka sai ga ɗaki da inda magana cewa kullum bid'atin dalala.
Sosai.
To don Allah, mai wanda yana da hankali ya kare ta manzon Allah, ya kare ta shehinsa saboda tsabar son zuciya da hauka. Don wannan hauka ce ta kai ma kana ganin gaskiya karara, dan haushin wani ko dan hasadan wani, kai ma ka zo ka karyata shi.
Gaskiya ne.
Kai karyatawan ma yanzu bai musu ba, abin da suke kawai zagi, zagi, kazafi, sharri. To mai addini ya taba kazafi? Mai addini ya taba sharri? Mai addini ya taba ƙarya? An taba addini da ƙarya? To ni wallahi gaskiya ɗari kuni sai daga kamar sun haukace ne fa.
Gaskiya ne.
Yanzu ɗauki suna ce na gudu, na gudu, na gudu, ba haka suke faɗa ba? In ce haka suke faɗa. To ai wanda aka matsa masa akan addini, duk malamai sun yadda in aka matsa mutum akan addini a wani gari, ya yi hijira ya tafi wani gari ɗaya kenan. Ko kuma garin ana yawan sabon Allah, shi ba zai iya kange kansa daga wannan sabon ba, an yadda ya hijira. Ko kuma yana da'awa aka hana shi da'awa, wato kira zuwa ga musulunci, an yadda ya hijira ya tafi wani guri. Amma ka dubi Shehu Tijjani, kuɗin jebu ya yi, kuɗin jebu ya yi ba aka nemi a kama shi ya gudu.
Sosai, sosai.
Gashi a cikin Jawahirul Ma'ani karar a rubuce.
Sosai.
Wallahi tallahi Shehu Tijjani kuɗin jebu ya aka kama, aka ana gwada kama shi ya gudu. Yanzu Allah wanda yake da wannan a littafinsa, yake da wannan a littafinsa a rubuce.
Haka.
Mai faru da shehinsa, idan yana da kunya, in yana da hankali, zai ce mutumin da aka nemi a hana shi da'awa akan addini ya ce ya gudu. Ai wanda ya bar gari akan wata matsala ta addini, to shi gudun hijira yi. Kyau Tijjani ba gudun hijira ba ne, shi ba hijira yi ba, gudu ne. Abin da manzo Allah ya shi ne hijira, tunda addini aka nemi a hana shi amma kai ta wani kaga hijira ne. Annabi Musa abin da ya daga Masar, addini aka nemi a hana shi ya yi hijira. Annabi Ibrahim da ya hijira daga Iraki zuwa Baitul Maqdis, addini aka so hana shi. Amma Shehu Tijjani kuɗin jabu ba shi ne ya gudu. To yanzu wanda yake da wannan littafin, in yana da hankali, in ba wawa dabba jaki ba, har kana so ka fito ka cewa wani ya gudu, in ba jaki dabba ba wanda bai da mafaɗi.
Gaskiya ne.
Kuɗin jebu wai gashi a Jawahirul Ma'ani a rubuce, Shehu Tijjani kuɗin jebu dan 409.
Sosai.
Kuma mai wannan ɗariƙa, mai wannan aƙida shine zai iya fitowa dan bai da kunya wai ya ce wani ya gudu. Tsakani da Allah suna da hankali mutanen nan?
Ina.
Akalla ma ai ya kamata su ba mu uzuri cewa in ma ba su yi hijira ba, ai Allah ne ke ba da ladan hijira. To su ɗauka ni ɗin nan mai son zaman lafiya ne. In ba mai son zaman lafiya ba, da yanzu Allah kaɗai ya san rayukan da aka rasa a Bauchi na ɗalibai na ko na wasu mutanen gari. Domin in taqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Allah ce ku ji tsoron zuwan fitina, ku kiyaye ta. In ta taso za ta hada da wanda bai ji ba bai gani ba, kuma ta ummu saliha wa qaliha, kowa za ta hada da shi. Gudun kar a zo da jini yasa na buɗa. Haka ne ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Misalin da ka kawo, Sunusi na farko, me yasa ya bar Kano? Da aka ce ya bar Kano ya tsaya mana, ai yana da magoya baya. Me yasa ya tafi Azare ya shekara sama da 20 a gurin?
Sosai.
Me yasa?
Sosai.
Sunusi shi na biyu din, wannan khalifa na Tijjaniya, me yasa da aka sauke shi aka kai shi wajen boko? Me yasa ya tsaya mana? Yana da magoya baya, ya tsaya ya buga buga mana ce ba zai bar Kano ba. Me yasa ya bari?
Gaskiya ne.
Amma duk wannan yan Tijjaniya kuna da wannan dan baku da kunya, ba ku san kunya ba, ba ku da ta idanu, wai har ku zo ku ce wani ya gudu.
Shi ne.
Tsakani da Allah mutanen nan suna da hankali?
Ina kuwa.
Suna da kunya?
Ina.
Suna da kunya? Kuma ba ai ni yanzu alhamdulillah abin da suke jin tsoron ba su son su jin shine sauti na, kuma suna ji.
Sosai.
Ba suna ji ba?
Sosai.
Karatun ya tsaya, karantarwan ya tsaya.
A'a. A'a.
To kaga haɗin bakin da suka yi ya tafi a banza, ya tafi haba'an mansura, haba'an mansura, ya tafi a banza, a banza. Kuma yanzu ne ma za mu yi karatu, yanzu ne ma za a yi karatu,
Insha Allah.
yanzu ne aka fara.
Allah ya taimaka. Na'am.
Eh, ba gudu ba ja da baya, ba ma neman taimakon Tijjani, ba ma neman na
Ya salam. Na'am. Na'am.
Ya mala an ɗauke wuta.
wa iyyaka nasta'in.
Eh.
Su na uku ita ce gwamnati.
Na'am. Malam, an ɗauke wuta, bari a tayar da inji. Eh.
To.
Eh, da inji sai a maimaita. Na'am. To alhamdulillah.
To.
Na'am. Eh. An tayar. A ɗan yawa, bismillah malam.
An tada injin, a ci gaba?
Eh. Na'am.
A ci gaba?
Eh, a ci gaba.
Nake cewa ba group uku ne yanzu wanda suka bayyana a fili: 'yan ƙungiya da gwamnati.
Na'am.
An gane wannan? Suke ta ƙoƙari kowane hali sai sun kawar da ni ko a ban ƙasa. An gane wannan? To amma Allah bai cika musu burinsu ba. Kullun yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Allah bai rubuta makirci su zai same ni ba. Allah ya tserar da ni. Wallahi yanzu da a ce an ci nasara, an kashe ni, an manna mun makami, an ce makamin a wuri na aka samu, ko ba gane ba ne, ai na fito ta'addanci ne, ko an je kama ni na fito da makami don haka aka harbe ni, wala da suna ta dariya, da su ce eh haka ne, haka ne, haka ne, ai zai aikata. To yanzu da haka bai faru ba, shi da suka baki a ce wai ya gudu, ya gudu. To wanda ya fara gudu shine Shehu Tijjani, kuɗin jebu yayi.
Gaskiya ne.
Ɓarawo Ku yi haƙuri, tenuwa ce, saura shekara 3 da 'yan watanni, in ma an kayi ɗin, in ma an kayi shekara 3 ne da 'yan watanni, ku yi haƙuri. Ko ba haka ba ne? Shekara 3 ne da 'yan watanni, ku yi haƙuri. Kuma ku sani wani abu, yana daga cikin asbab na cin nasarar mai da'awa shine idan har an hana shi addini ko an hana shi da'awa, in yayi hijira, to hijirar nan ita ce sababin cin nasararsa. Kun gane ko ku gane ba ne?
Insha Allah.
Manzo Allah bai ci nasara akan mutanen Makka ba sai da ya fita waje, ya dawo ya ci nasara akan su. Haka ne ko ba? Mu ma insha Allah haka ne faru. Bi iznillah, ina muku albishir, za mu dawo. Annabi Musa bai ci nasara kan Fir'auna ba sai da ya hijira. Da ma Fir'auna ma ya bi shi ne ma aka halakar da shi a ruwa, don yana ƙoƙarin ya ma hana ma Musa hijira. Ka hana mutum addini, zai bar ma gari kuma ka nemi ka tare shi. Shine Allah ya ce Fir'auna baka isa ba, aka halakar da shi a ruwa. Annabi Ibrahim bai ci nasara ba sai da ya hijira bayan an jefa shi a wuta. Saboda haka nan wannan hanya ce ta cin nasara, wannan hijira. Ku kwantar da hankalinku, hanya ce ta cin nasara. Duk wanda ya karanta tarihin musulunci ya sani. An fahimci wannan ko ba fahimta ba? Yawwa, hijira hanya ce ta cin nasara. Manzo Allah ya yi ta, sahabbai sun yi hijira. Yanzu in ba da ɗan Tijjaniya da kin Allah ba, abin da sahabbai suka yi daga garuruwa aka matsa musu, aka hana su addini, aka hana su bayyana da'awarsu, duk suka tafi Madina, baka ce sun gudu ba, baka yadda kuma mu mun yi hijira ba, wai ka zo har kake magana. Saboda nan ku yi haƙuri, abun faɗa ne ba sa yi. Abu shawara da yake so in ba ku, in ba ku kuma sauraro. Idan ana irin wannan shiri, za ku ga wannan Tijjaniya ya shigo ya yi ta wata magana, ya yi zagi. Don Allah kar ku tanka masa, don Allah kar ku tanka masa. Iyaka abin da ya iya faɗa kenan, yana so ya kauda hankalin ku ne a yi ta zage-zage. Kun gane? Don Allah a comment kar ku ce masa komai, kar ku tanka shi. In ya ce Dokta waye, Dokta waye, ku ƙyale shi. Cutarsa ce da ta dame shi ta kurci, in ba ya zagin ba, ba zai iya hucewa ba. Ya za ka daki mutum ka hana shi kuka? Ba a dukan mutum a hana shi kuka, a bar shi dan huce wannan kurcin, wannan haushin, ya yi zagin ya more. To amma iyakar ta kenan. An gane? Karantarwa ba da a daina ba, gaskiya ba da a daina faɗa ba, bidiya ba da a daina dukanta ba, dariƙa ba da a daina dukanta ba. Ko gane ba ne? A bar shi dan yi numfashi ya huce, ya yi zagin, ya yi ashar, kar ku ce masa komai, ku ƙyale shi. Don Allah kar ku tanka masa. Wannan ne shawara ga waɗanda suke bi, da ku ga a comment suna zagi, ba ruwan ku, kar ku ce masa komai, kar wani ko a'a, ku ƙyale shi. Iyaka abin da zai iya kenan. Da yana da wani abin da ya fi wannan da ya yi, ko gane ba ne? Wallahi da yana da wani matakin da zai ɗauka bayan wannan da ya ɗauka. To alhamdulillah, tunda bai da wani matakin da zai iya ɗauka, iyakar ta kenan ya yi zagi, ya yi sharri, ya yi ƙazafi, ku ƙyale shi ya huce. An gane? Wutan jahannama ma da zafi ya yi mata zafi, zafi ya yi zafi, sashin ta ya ci sashi, sai ta roƙi Allah cewa sashin ta ya ci sashi, aka mata izini ta riƙa yin huci, ta riƙa yin huci, ta samu sauƙi. Wutan jahannama ba. To balle wannan da mummunan aƙida ta cika shi, khurafat suka cika shi, kuza'abalat suka cika shi, shirka ya cika shi. In ba ya samu, ana kuma yakan waɗannan abubuwa ne. In ba ya samu ya yi numfashi ba, ai ya mutu kamazan, zai mutu da bakin ciki.
Gaskiya ne.
Haka nan don Allah ku daina kula irin waɗannan, ku daina kula su. A ci gaba da karantarwa kawai, a fito da sunna, a rusa bid'a, a fito da tauhidi, a rusa shirka. An gane wannan? Yawa, waɗannan abubuwa ya kamata ku sa baki. Kuma mu mu gode ma Allah. Yau a ce wai waɗannan mutane da dama muke sukan su, yau suka zo suka haɗu wuri guda, da Shi'a, da ɗariƙa, da ƙungiya, suka zo suka haɗa kai, suka kasa aikin da ya kamata su yi, sai suka koma jikin gwamnati, suka ɗan fake da saɓanin da yake tsakanin da gwamnati saboda ban yi ta ba, suka zugo ta dan ta yi musu aikin da ba za su iya ba. To ai mu gode ma Allah, ya nuna muna kan gaskiya. Ai ya nuna muna kan gaskiya. Ya nuna muna kan Gaskiya, billahi allazi la ilaha illa huwa, ni ban taɓa kokonton cewa ba kan gaskiya muke ba. Wallahi ban taɓa kokonto ba. Ina da yaƙini 100% kan gaskiya muke. Wallahi kan gaskiya muke. Don irin wani taron dangin da aka yi mana, shi aka yi wa manzon Allah a zamaninsa, shi aka yi masa. Ga mushrikan Makka, ga Yahudawa, ga Kiristoci, ga 'yan al'ada, ga Majusawa. Kowa in ya taso ya ɗebo sharar sai kan manzon Allah, kowa. To mu ma yanzu tun da dai har ta kai mu haka aka yi mana, mu gode ma Allah, mu gode ma Allah.
Insha Allah.
Duk abin da yake sa ya sa manzon Allah shine ɗaya bayan ɗaya yake da maimaituwa. A tarihu ya'udu nafsa, tarihi yana maimaita kansa. Tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas, tarihi ne ke maimaita kansa.
Bainan nas.
Ko ba gane wannan ba ne? Saboda haka nan ina karɓa muku gwiwa 100%. Lafiya ta kalau, ina nan ina karatu na, hankali na a kwance, in ci in sha, ba matsala. Ko Allah
Amin.
Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu, Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka.
Amin. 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 Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.
Ai haƙuri.
Allah ya saka da alkhairi malam. Allah ya saka da alkhairi malam. Malam Bako, shikenan magana ko comment ɗinka malam. Na'am. Eh, na'am, afwan. Na'am. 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 Gaskiya ne. Na'am. Na'am.
Ga mutane su je suna ji.
Na'am. Okay. Na'am.
Ana ji?
Na'am malam, muna sauraron ka.
Wato mu gode ma Allah.
Na'am.
Mu gode ma Allah. Kaga yanzu makircin da aka yi a kwanakin nan, wanda in ba da mu masu haƙuri ba ne sai mu yi reacting.
Na'am. Na'am.
To amma alhamdulillah da Allah ya sa mana haƙuri, mu da mu ba ta tashin hankali ba ne. Kun ga yanzu Afakallah gashi nan yana kurkuku akan bidiyo, akan wata addu'a da yayi ko kan wata kuduba da yayi wajen wata 7, amma ba a ɗauko ta ba sai yanzu da ake ganin kamar an ci nasara. Ana ga an ci nasara yanzu, bari a ɗauko wancan na wata 7 a hukunta shi. Aka kai shi kurkuku. Bayan kai shi kurkuku, ji abin da ya faru. Ai dama shi kan da ya karatu na cewa shi ranar Monday da kai shi kurkuku, ba mu sani ba da su ba da beli ko ba za su ba da beli ba, amma mun samu makircin da lauyoyin gwamnati suke kullawa. Ana son a daga daga magistrate din a kai shi high court inda da ci gaba da tsare shi. Da kun ga abin da na faɗa, kaga shi ya tabbata. Gashi yanzu an kai shi zuwa sati 2 bayan wancan sati da yi. In ya sake fitowa ma, in buƙatar su ta biya, to dai zama kamar yana ajiya ne a wajen magistrate, amma high court ne take kula da case din. Kaga makirci da aka yi a wannan sati. Sannan shekaran jiya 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 ɗin nan aka je ofishina na Garu da yake bakin hanya, Garu Security, wadda Garu Security ko ina suna aiki a cikin garin Bauchi, har BIP suna aiki, ko ina suna aiki. Aka je haka kawai aka rufe gurin, aka kama kwamandan nawa, aka je aka tsare shi, an kuma kasa faɗa masa laifi. In an ce ba mu da takarda ne, bai kai wata 3 ba su suka ba mu ainihin slip, muka je muka yi payment na miliyan 3, kai kusan miliyan 4 ma muka je muka yi payment, muka yi remitting wa federal government